أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan safiya ta Asabar 11 ga watan Ramadan, watan tara, hijira 1447. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya amsa mana kyawun ayyukanmu kuma ya gafarta mana kurakuranmu. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Wannan gari na mai albarka da gasa, Allah shi ƙara mata albarka. Sauran garuruka gaba ɗaya na musulmi, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. To in ba a manta ba dai, jiya muna cikin bayani ne akan sunnonin azumi, wato azumomi na sunna, ko kuma abin da yake sunna ga mai azumi ya aikata. Bayan haka sai malam ya ci gaba da cewa makaruhatu sawm, wato abubuwan ki ga azumi ko ga mai azumi. Yukrahu lisa'imi umur min sha'aniha ifda'i ila fasad as-sawm, wa in kanat fi hadd dhatiha la tafsudu as-sawm. Malam ya ce an karhanta ga mai azumi waɗansu al'amura daga ciki wanda suke za su kai mutum zuwa ga bacin azumin shi. Wanda yake wato su kaɗai tsuransu ba a cewa sun bata azumi, amma idan aka yawaita wato za su kai ga bacin azumin. Su ne ga sunan abubuwa guda takwas. Malam ya ce almubalagatu fi marmadati wal istinshaq inda al-wudu, bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam: wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Faqad kuriha lahu sallallahu alaihi wa sallam al-mubalaghatu fil istinshaq khashyatan an yasila ila jawfihi shay'un min al-ma' wa yafsudu sawmuhu. Mala ya ce na farko, kaiwa matuƙa wajen kuskuren baki. Mutum ya riƙa cika hannu da ruwa yana zuwa a baki wai yana kuskuren baki. Wal istinshaq, ko kuma wajen shaƙa ruwa mutum ya kai matuƙa, ya ja ruwa da numfashinsa da ƙarfi har ma ya wuce hanci ɗin ya kai zuwa ga makoshi, wato a lokacin arwalla. Wannan irin wannan abu makaruhi ne, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mutum ya kai matuƙa a wajen shaƙa ruwa sai da in fa yana azumi. Kenan ina azumi to kada ya kai matuƙa, ya ɗan ja ruwan kaɗan haka, ko ya ja abin nan lemon da ke hannun shi kaɗan ba tare da ya ciko hannun da ruwa ba, ya face, ya sake shaƙawa, ya face. Kai dai ka sani yadda za ka yi ruwan bai wuce ba, kar dai mutum ya ɗebi ruwan da yawa wajen kaiwa hancinsa don shaƙawa. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce illa an takuna sa'iman, sai dai in ka kasance kana azumi to kar ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa. Amma in ba azumi mutum yake ba, ana so ya shaƙa ruwa sosai lokacin arwala sau uku, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku.
Ya shaƙa da hannun dama, ya face da hannun hagu. Idan duk bai samu ba, koda da hannun daman shi kaɗai ya shaƙa, ya kuma shaƙawa ya face, shi kenan ya yi. Saniyan, na biyu, wato to nan faƙari kuriha sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah ya karhanta yin haka, wato almubalaga fil istinshaq, kaiwa matuƙa wajen shaƙa ruwa, an yasila ila jawfihi shay'an, domin abin da yasa aka hana dan kada wani abu na ruwa ya wuce zuwa ga ainihin makoshi har ya kai ga ciki. Idan haka ya faru, wa ya fasu da samu, sai mutum azumin sa ya ɓaci. Idan har wajen shaƙa ruwa mutum ya shaƙa ruwan ya wuce har ya kai ciki, ya wuce makoshi ya kai ciki, to shikenan azumi ya ɓaci. Saniyan, na biyu, alƙubla, wato abin nan sumbanta, idh qad tasiru shahawa tajri ila ifsad sawm bi khurujil madhi aw al-jima' haythu tajibu al-kafara. Mala ya ce na biyu daga cikin abubuwan ƙi ga mai azumi shine wato mutum ya sumbanci matansa, hannunta ne ko bakinta ne ko fuskanta ne, wato abin nan ya wato dan irin wannan yakan tayar da sha'awa, yakan tayar da sha'awa sai a kai har zuwa ga bacin azumi. Sha'awan sai ta ja har zuwa bacin azumi. Yaya za a azumi ya ɓaci? Wato lokacin da ya zamanto an yi wannan wasa har an kai ga sumbanta, sai wannan sai ya sa mazi ya fita, ko kuma har a kai ga yin jima'i, ta yadda wato zai zamanto a kafara ta wajaba akan mutum. Gudun kar mutum ya yi abin da zai sa ya rama azumi guda, yin haka sai ya sa ya yi abin da zai rama azumi guda da kuma punishment na azumi 60 a kan shi. Saboda haka lokaci ne na ibada, ba hana mutum ya abin nan ya ga ya kalli matan shi ba, amma ko shi kallon kar ya kan mutum ya tsananta ta yadda sha'awa za ta taso mashi har ya zamanto ya fitar da mazi. Idan ya fitar da mazi, shikenan azumi ya karye, kuma zai ci gaba da azumin duk da cewa ya karye din. Sannan idan wata ya ƙare zai rama guda wannan da ya karya din. Salisan, na uku, idamatun nazari bi shahawa ila zawja. Mala ya ce na uku daga cikin abin da suke wato ɓata azumin mai azumi, wanda yake makaruhi ne mai azumi ya aikata shi. Rabi'an, na huɗu, alfikiru fi sha'an jima'. Na huɗu daga cikin abin da aka karanta ga mai azumi shine wato mutum ya riƙa tunanin yadda yake saduwa da iyalin shi. Alfikiru fi sha'an jima', wato yin tunani a cikin al'amarin wato saduwa da ake yi. Mutum ya idan kuma wannan wani abu ne wanda yake tsakanin mutum da kanshi kuma tsakanin shi da Ubangiji. Shine da haka irin wannan tunane-tunane wato irin wannan lokaci wajibi ne a bar su don gudun abin da zai faru. Kamisan, na biyar, allamsu bil yad lil mar'a aw mubasharatuha bil jasad. Na biyar daga cikin abin da aka karhantawa mai azumi cewa makaruhi ne ya aikata, wato shine abin nan ba shafa, mutum ya shafi matarsa da hannun shi, ya shafi matarsa da hannunsa, aw mubasharatuha, ko kuma ko ya wato ya rungume ta, ta haɗa jiki da jiki, wanda wannan zai kai ga sha'awa ta tashi har kuma ya zamanto mazi ya fita, shikenan sai azumi ya zamanto ya kare. Sadisan, na shida, madagul alaki kashiyatan an yatasarraba ba'd al-ajza'i minhu ila al-halq. Mala ya ce na shida daga cikin abubuwan da suke makaruhi ne mai azumi ya aikata shine tauna abinci. Don wato wasu ba san wannan ba, da Lokacin akwai talauci sosai fiye da yanzu, duk da yake yanzu ma akwai shi, amma da wannan ya an samu hanyoyi masu sauƙi wanda za a warware wannan ba tare da an aikata haka ɗin ba. Wato mutum a mace ta tauna abinci don ya laushi, sannan ta fito da shi daga bakin ta sa a bakin yaronta ko yarinyarta. Ana yin irin wannan ga yara, musamman wayanda wato ake wato suka fara ɗan cin abinci. Ana irin wannan don a jawo hankalinsu su anshi abincin, su rage shan nono. To wannan shi ma makaruhi ne a aikata a lokacin azumi. Ya zamanto an tauna abinci sannan an fito da shi an sa a bakin yaro. Wannan zai jawo abin da zai kai ga karya azumin ita wadda ta tauna abincin don ta ba yaron. Sashen wani abu na abin da ta tauna a bakinta sai ya wuce zuwa makoshi, kenan kuma azumi ya lalace. Saboda haka irin wannan abubuwa da ake yi a bashi, yin sa makaruhi ne, kuma zai iya kai ga ɓacin azumi ta yadda mutum zai ci gaba da wannan azumin da ya karya, sannan kuma in wata ya ƙare ya rama guda. Sabi'an, na bakwai, za zo kan shi. Na bakwai, malam ya ce zauƙul ƙidir awa ta'am, wato ɗanɗanon tukunya ko kuma ɗanɗanon abinci. A ɗanɗana abinci a ji ya ji gishiri ko ya ji magi, ko a ɗanɗana kunu ya ji siga ko bai ji siga ba, to shi ma makaruhi ne. Me yasa? An yi tasarrafa ba'd al-ajza'ihi ila al-hal, dan kada a kuma bakin zawqul qidr, ɗanɗana tukunya, aw ta'am ko kuma abinci. Wannan ɗanɗane ɗanɗane idan lokacin azumi ne a yi haƙuri. In ma ana tunanin ko gishirin bai ji ba, ko magin bai ji ba, ko suga bata ji ba, to a dai idan an kira sallah sai aka ɗanɗana aka ji bai yi ba, sai a ƙara wata, shikenan an wuce wurin. Amma kada ya zama to an ɗauka Allah sa. To mutum ya lashe abu akan harshe, me zai hana wannan abu ya wuce zuwa makoshi kuwa? Musamman ga mai azumi, kuma gashi yamma ta yi, an baro dogon zamani wajen awa 12, sannan kuma ba za a ce wannan ba zai sa abin nan a samu wucewan wani abu daga cikin abin da aka ɗanɗana ba. Saboda haka aka ce a kiyaye, maganin kar a yi kar a fara. A sami na takwas, al-marmadatu li ghairi wudu, yin wato yin kuskuren baki ba tare da alwala ba, aw hajatan tad'u ilaiha, ko kuma wata buƙata wadda ta kira zuwa ga haka din. Za ga ba ma abin nan din ba. Wata shekara da aka yi azumi a lokacin zafi, an ce har waɗansu mutuwa suka riƙa yi. Mutum ya ɗauki, wato saboda tsananin zafi, ya ɗauki ƙanƙara ya ɗora a kan shi, shikenan sai in kwana ya ƙare sai jinin ya daskare, shikenan kafin ka ce mai wannan an mutu. To ba wannan ba, kuskure baki ma ba tare da cewa lokacin alwala ba ne ba, to shi ma makaruhi ne. Sai dai in akwai wata buƙata ta jawo haka ɗin, bakin ya bushe, ya bushe ko haɗe yau ba a iya yi, babu laifi a ɗan sa ruwa a kuskura bakin nan, fatar bakin ta jiƙa, a ɗan samu sauƙi na wato na zafin maƙoshi. In haka ya faru babu komai in an ɗan kuskura ɗin. Amma haka nan kawai a dinga abin nan, a dinga ɗiban ruwa ana zuba a baki ana zubarwa, wa ana ɗan kuskurawa ne. To daga ɗan kuskurawa ɗin nan shikenan kuma sai ya wuce. Tasiyan na tara, al-iktihal fi awwalin nahar wala ba'sa bihi fi akhirih. Mallam ya ce na tara daga cikin abin da yake makaruhi ne mai azumi ya aikata shine sanya kwalli. Mutum ya sa kwalli a farkon wuni, kamar yanzu zuwa har zuwa ƙarfe 10 nan.
har zuwa 11 misali, mutum ya sa kwalli abin nan a irin shi, wannan makaruhi ne. Makaruhi ne yin haka a farkon wuni. Amma malam ya ce wala ba'asa bihi fi akhiri, ba laifi in mutum ya sa kwalli da daddare kafin gari ya waye, duk inda zai zaga ya tafi kwallin ya tafi ya wuce. Domin da kunne da baki da hanci duka wayannan suna da wani randa bawar a can a makogwaro. Duk abin da ya shiga ta ɗayan wayannan sai ya kai inda za a haɗu da waɗancan. Saboda haka aka ce kar mutum ya sa kwalli da safe, amma in zai sa da daddare a lokacin azumi shi kenan. Ai daman dare ba a azumta shi, daman wuni ake azumta. Saboda haka mutum sai ya kiyaye. Malai ce na 10, alhijamatu aw alfasdi kashiyata dhuful muaddi, kashiyata dhuf almuaddi ila al-iftar lima fi zalika min taqriri bi sawm. Malai ce na 10 shine yin ƙaho ko yin balle-balle don tsoron wato kada mutum ya samu rauni, wanda raunin nan zai kai shi zuwa ga kare azumin gaba ɗaya, zuwa ga cin abinci. To maganin kar a yi kar a fara. Saboda haka yin ƙaho makaruhi ne a lokacin azumi ga mai azumi, saboda abin da yake ciki na ainihin wato kaman an rudar da azumin ne, an lalata shi da gangan. Saboda haka wannan kuma yin haka laifi ne, mutum ya yi abin da zai ɓata mashi azumi yana sane, don ganin cewa an ce in ya ɓaci ba sai an yi kafara ba, ɗaya za a rama. Wannan kuskure ne, Allah shi kare mu. To wayannan su ne abubuwa guda 10 wanda aka ambata. Bari mu gani kila ko za mu samu rabin wannan darasin mai zuwa saboda yanayin lokaci. Almadatul tasi'a fima yabdul lisum wa ma yabahu lisa'imi fi'lihi wa ma yu'fa anhu ma yu'fa anhu. Mala ya ce wannan darasi madda na 9 fima yabdul lisum, cikin abin da yake bata azumi, wa ma yabahu lisa'imin, da abin da ya zamanto halal ne mai azumi ya aikata, wato ya aikata shi, wa ma yu'fa anhu, da abin da aka mutum rangwame. Kana ganin cikin wayannan nan za a samu maganar aswaki, muna zuwa kanta. Awwalan na farko, ma ya baɗal sau umuru, wato abin da yake bata azumi abu ne masu yawa. Nan dai malam ya kawo 11. Bari mu gani. Malam ya ce na farko, wusulul ma'i ila al-jawf biwasitatil anfi, biwasitatil anfi kasuqudi aw al-aini wal udhun ka takbirin aw wa qatl wa qubal al-mar'ati kal hukunati. Mala ya ce na ɗaya daga cikin abin da yake bata azumi shine wucewar wani abu mai ainihin abin nan wanda yake mai laushi narkakke, mutum ya wuce wani abu mai narkakke ya wuce zuwa ainihin abin nan zuwa cikin shi ta hanyar hanci kamar a shaƙa, ko ta hanyar ido kamar sanya kwalli, Wal uzun, ko ta hanyar kunne. Duka wayannan hanyoyi da aka ambata, abin duk da ya shiga ya zarce zai iya zuwa makoshi. Idan kuma abin ya kai makoshi, shikenan azumi ya ɓaci. Wa qubul mar'a, ko kuma wato ainihin abin nan, wa ainihin al'auran mace, kal hukuna, kaman wato allura. Idan an yi allura, idan alluran ta kasance ba a ɗan jin ɗanɗananta a ciki, a makoshi, to wannan babu komai. Amma in dai ana jin ɗanɗananta a makoshi, to wannan sai a yi haƙuri a yi ta da yamma bayan an sha ruwa, ko da asuba kafin a gama sahur ko lokacin sahur. Saniyan na biyu, ma wasala ila jawfin bi mubalagatin fi ma mada wal istinshaq fil wudu wa ghairihi. Mala ya ce na biyu daga cikin abin da yake bata azumi ko yake jawo bacin azumi shine saduwar wani abu na ruwa zuwa ciki wajen kaiwa matuƙa a wajen kuskuren baki ko wajen shaƙa ruwa a cikin arwalla ko a wani arwalla. Kar wani ce to tunda an ce ana ta magana akan arwalla ko wanka, to shi yanzu ai ba wankan zai ba, zai je dan kuskure bakin shi ne kawai dan ya dan ji daɗi. To wannan shi ma makaruhi ne, dan yana iya yiwa daga neman dan jin daɗin nan sai a bari har ruwan kuma ya wuce. Salisan na uku, hurujul mani, fitan mani. Hurujul mani bi mudawamatil nazar aw idamatil fikr aw al-qibla aw mubasharatan. Mala ya ce na uku, fitar mani shi ma yana kawo bacin azumi, wanda in ya fito ta waɗannan hanyoyi da za a ambata, amma in ba ta wannan ba ne, to kuma ya zamanto wato azumi ya ɓaci kuma za a yi kafara. Malam ya ce na farko, kamar wato dawwamar da kallo, kamar yadda muka ambata a baya, mutum yi ta kallon iyalinsa, au idamatul fikir, ko ya ta tunani yadda suke saduwa, au qiblatan, ko kuma ya yi tsaye wato ya sumbance ta, au mubasharatan, ko kuma haɗa jiki da jiki, wato rungumar juna. Duka waɗannan abubuwa ne wanda ake buƙatar kowa ya nesa nesa da shi, kowa ya nesa nesa da shi. Hangen irin waɗannan abubuwa da aka ce makaruhi ne, waɗansu suna ganin yin yawan aurace-auracen da muke yi, a ce 20 ga watan Sha'aban, ko a ce 25 ko 27 saba'an wata, wannan zai iya jawo da yawa waɗansu azuminsu ya ɓaci. Don wani shi ba zai iya, saboda sha'awan ba zai iya haƙuri ba sai ya yi wasa da iyalin shi, musamman amarya. Wasu malaman suna ganin inda son samu ne a riƙa ɗan ja baya, ko dai a riƙa yi ko 1 ga wata ko 5 ga wata ko 7 ga wata, kaga da ɗan sauran lokaci. Amma kaiwa a ƙure ƙuf saba'an wata kafin ma a tashi daga bikin, ƙila wato lokacin abin nan ma watan Ramadan ɗin ma ya tsaya. To iri irin wayannan abubuwa ana bayanin su a daki daki don kowa ya ji kuma ya kiyaye. Malam ya ce rabi'a na huɗu, al-istiqa'a amdan, wato yin amai da gangan, mutum ya ƙaƙaro amai da gangan, shi ma wannan yana sawa azumi ya ɓaci. Da ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, man istaqa amdan falyaqbi, amma man galabahu alqai faqa'a Biduni ikhtiyarihi fala yafsudu sawmuhu. Mala ya ce dalili saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi amai da gangan to ya rama azumin da yake ciki ya kare, sai ya ci gaba da riƙon baki. Idan wata ya ƙare kuma zai rama wannan azumin. Saboda haka ba a jawo amai da gangan. Malam ya ce amma wanda aman ya rinjaye shi, kila ya ci wani abu wanda yake ta mai da hankali, ko yana da wata larura wata ta taso mashi, sai ya yi amai ɗin bidun ikhtiyarihi, ba tare da zaɓarsa ba, shi ya zaɓi yin aman ba, a'a, wato amai ɗin ne ya rinjaye shi. Wannan wala ya fasulu sawmu, azumin shi bai ɓaci ba, sai ya sunkuya ya ta yi sai ya gama, sannan ya samu ruwa ya kuskura bakin shi yana sunkuye ta yadda ma wato ruwan ba zai yi ƙoƙarin wucewa ba, sai mutum ya kuskura bakin shi. Kamisan na biyar, al'akalu aw shirb aw al-wada fi hal al-ikra ala dhalik. Mala ya ce na biyar daga cikin abin da yake sa azumin ya ɓaci shine mutum ya ci ko kuma ya sha, ya ci wani abinci ko wani abin sha, aw al-wada, ko kuma ya sadu da iyalinsa, fi halin ikra, a cikin halin tilastawa, wato tilasta mashi akai, kamar yanzu irin halin da ake ciki ga wa'annan wato masu wannan yan kidnapping ɗin nan, Allah ya mana maganin su. Kaga wannan su ba ruwansu dan mutum yana azumi, za su ce mishi ya sha, ya sha kawai, azumin wa sha, ana duka ana mutum ana cewa mutum ya sha, Allah sauƙi. To irin wannan idan kaga azumi ya ɓaci tunda an ci, duk da cewa tilastawa aka yi, abin da aka samu sauƙi, azumi ya ɓaci, idan wata ya ƙare za a rama guda ɗayan nan da aka tilasta mutum ya karya. Ko wanda aka tilasta mashi ya sha wani abin sha, ya sha ana azumi, to azumin ya ɓaci, amma ɗaya zai rama saboda tilasta mashi aka yi. Awul waba, ko kuma wanda aka tilasta mashi ya sadu da iyalinsa fi halin ikra, a cikin halin tilastawa, an tilasta mashi akan haka yayi, to shi ma azumi ɗaya zai rama. Sadisan, na shida, man akala wa sharaba zanna baqa al-layl thumma tabayyana lahu tulu'il fajr. Mala ya ce yana daga cikin abin da yake bata azumi ga azumi, wanda duk ya ci abinci ko ya sha wani abin sha yana zaton cewa akwai sauran dare, sai ya bayyana a gare shi cewa ai alfijir ya riga ya fito tuni, kai shi kuma yanzu da ya gama cin abinci, wannan azumin ya kare, amma zai ci gaba da kama baki. Idan wata ya ƙare kuma zai rama guda, zai rama ɗaya. Saboda me? Saboda ya ci yana zaton cewa akwai sauran lokaci, ashe lokaci ya riga ya wuce. Don haka ya kamata a ƙoƙari a riƙa kiyayewa. Yanzu alfijir yana fitowa ƙarfe 5:30 da minti 5. To mutum zai yi abin da zai yi ƙoƙari ya zamanto irin ko 5:20 ɗin nan, in ma abu ya ƙure a ce mutum ya kai 5:30, sai da dai ba zai kai 5:30 da minti 5 ɗin nan yana cin abinci ba. In ko har mutum ya kai haka, to shi kenan azumin shi ya lalace, ba yi da wannan azumin na wannan rana. In kuma ya ɓoye wa mutane, ba zai ɓoye ma Allah ba. Dama an ce azumi ibada ce ta masu tsoron Allah. Wanda bai tsoron Allah yana iya shiga ɗaki ya ci abinci, ya fito ya ce a ce azumi, ce alhamdulillah, ya nuna cewa yana azumi. Allah shi kiyaye. Sabiyan, na bakwai, man akala aw sharaba zanna dukhulul layl thumma tabayyana lahu baqa an-nahar. Can an yi maganan wanda ya ci ko ya sha yana zaton cewa alfijir bai fito ba, sai ya bayyana a gare shi alfijir ya fito, aka ce bai da azumi. To kuma nan malam yake magana kashi na takwas, cewa wanda ya ci ko ya sha yana zaton cewa, ko kashi na bakwai, man akala aw shariba zanna dukhulul layl. Wanda ya ci ko kuma ya sha abin sha yana zaton cewa ai magariba ta yi, dare ya, wato rana ta riga ta faɗi. Kila irin wata ran za ga hadari ya taso irin ƙarfe 5 ko ƙarfe 4, ana ta zabgar ruwa, gari ya haɗu ya ɗif duhu. To irin wannan shine malam yake cewa idan irin haka ya faru, wani yana zaton cewa ai dare ma ya riga yi, rana ta faɗi, shikenan ya ci abincin shi, ya yi abin da ya buɗe bakin shi, sun mata bayyana lahu baka annaha, sai ya bayyana a gare shi ai akwai sauran muni, rana ba ta faɗi ba, gari ya yi duhu ne saboda hadarin da aka yi. To shikenan shi ma azuminsa ya ɓaci, amma zai rama guda ɗaya ne tak bayan wata ya ƙare. Na takwas, man akala aw shariba nasiyan thumma lam yumsik dhanna ana al-imsak ghairu wajibin alai ma dama qad akala wa sharaba wa wasala al-fitr ila al-layl. Mala ya ce na takwas shine wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha ta hanyar mantuwa, sannan sai ya zamanto kuma bai kame bakinsa ba. Yayo, to ai shi kenan tunda azumi ya kare bari ya ci gaba da cin abinci. A'a, azumi ya kare amma ba za ka ci gaba da cin abinci ba, za ka kama baki. To wanda bai kama bakin ba saboda yana zaton kama baki din ba wajibi ba ne ba a kan shi, to shikenan wannan shi ma wannan zato da yake yi cewa kama bakin ba wajibi ba ne, shi yasa ya samu sauƙi, zai rama azumi guda ba tare da yin kafara ba. Ma dama tulkali akala, muddin dai yana ya ci gaba da cin abinci wa sharaba da shan abin sha, wa wasul fitr ila layl, har ya kai dare yana cin abinci. Shi azumin shi tunda ya riga ya kare, shi bari ya ci gaba da cin abincinsa. Wannan ya sa sai ya rama azumi guda. Saboda me? Saboda duk abin ya taho da su akan zato, yana zaton ya yi wato ko akan mantuwa. Kuma daman manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allah kada ya kama al'ummarsa da abin da suka yi da mantuwa ko abin da aka tilasta masu suka aikata akan tilas. To sai ne malam ya ce wato na tara shine kusa da na ƙarshe. Na tara wato shine wusulu ma laysa bi ta'am, wato zarcewan abin da ba abinci ba, au sharabin kuma ko kuma wucewan abin da ba abin sha ba, ila aljawf zuwa ciki, biwasitatil fammi ta hanyar baki ne, ka ibtila'il jawharatin aw da kai aw da kai aw da kai, wato kaman mutum ya haɗe wani ƙarfe, ƙila yana wani aiki ne yana ɗan amfani da ƙarfen, sai ƙarfen kawai ya sa shi a baki don ya riƙe shi, sai abin ya wuce ya haɗe. Shi ma irin wannan wato an yi sauƙi ga mai irin wannan, saboda ainihin abin ya shiga ne ba ta hanyar ganganci ba, ko kuma ya haɗiye zare kaman masu ɗinki, tela ne ko kuma masu aikin hannu ne, gutsura wani zare ya sa baki ya sa haƙori ya katse shi. Da irin wannan wani lokaci sai ya ga wuf, wannan aka tsinko ɗin ya kuma zo ya wuce. Lima rawa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, malai ya ce abin da yasa aka kawo waɗannan bayanai Saboda hadisin da ya zo daga Ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare su shi da baban shi. Kala ya ce, as-sawmu lima dakala wa laysa lima kharaja. Ibn Abbas ya ce azumi yana zamowa wajibi lima dakala, saboda abin da ya shiga. Ma'ana duk abin da ya shiga cikin ciki ta hanyar waɗannan hanyoyi guda uku ko huɗu, ta hanyar kunne, ko ta hanyar baki, ko ta hanyar hanci, ko ta hanyar ido. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda abin duk da ya shiga ta nan yana iya zuwa makoshi. To kuwa shi Ibn Abbas ya ce manzo suna sallan ya ce as-sawmu lima dakala, azumi yana ɓaci ne saboda abin da ya shiga, walaysa lima karaja, amma azumi bai ɓaci saboda abin da ya fita. In ba manta ba, a baya mun yi maganar masu wanda ya ƙaƙaro amai da kanshi. Amma idan aman ne ya rinjaye mutum ya yi, to shikenan, ai abu ne ya fita, ba abu ne ya shiga ba. Yace a sawmu lima dakala walaysa sawmu lima kharaja. Azumi yana ɓaci ne saboda abin da ya shiga, amma azumi bai ɓaci saboda abin da ya fita. Yuridu radiyallahu anhu bi hadha anna sawmu yafsudu bima yadkhulu, cewa azumi yana ɓaci saboda abin da ya shiga ta ɗayan wayannan ƙofofi guda huɗu, ko ta baki, ko ta kunne, ko ta hanci, ko ta ido. Duk abin da ya shiga ta wayannan ƙofofi guda huɗu har ya kai zuwa maƙogwaro, to shikenan azumi ya ɓaci. Cewa anna sawmu yafsudu bima yadkhulu fil jaw wala bima yakhruju kadamin wa qai'in. Azumin baya ɓaci saboda abin da ya fita kamar ainihin jini ko kuma amai. Wannan duk fita ne. Wannan dan sun fita ba a cewa azumi ya samu, ba abin da ya shafi azumi. Al'ashir, na 10, rafadun niyya, niyyata sawm walau lam ya'kul aw yashrab in kana ghayr muta'awwilan lil iftar, wa illa fala. Wala ya ce na 10, wato warware niyya, ko da mutum bai ci ba bai sha ba, amma in ya warware niyyar, to shikenan, inda ya kasance ya yi haka ne akan wani, ba akan wani tawili ba, ai in kana gairu muta'awwilan lil iftar, in ba ya kasance ya ci saboda wani tawili da yake da shi, cewa ko an ce wanda rashin lafiya ya tsanani ya aje azumi da sauransu ne. Amma idan ba wani abu ne, idan babu wani abu, to wannan zai kai ga wato sai zai kafara. Fala radda. To ya ce alhadi ashara, na 11, rana ɗaya kenan. Na 11, arriddatu, shine yin ridda anil islam, daga musulunci. In ada ilai, idan mutum ya dawo zuwa ga musuluncin, to shikenan sai ya sake azumi. Allah sauƙi. Mutum ya aikata wani abin da zai fitar da shi daga musulunci, ya aikata abin da zai fitar da shi daga musulunci, to in ya dawo ya sake kalmar shahada, to azumin da ya a baya zai rama su. Domin duka idan mutum ya yi ridda, duk ayyukansa gaba ɗaya sun rushe, ba abin da ya rage. Saboda haka inda ya yi aikin haji, to yanzu babu shi. Daga wani ta'ala, saboda faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, inda ya ce la in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa wato kidaban lin nabi wal murad bihi ummatu, an ambaci sunan annabi a nan, amma abin da ake nufi wato abin nan waninsa, cewa la in asharakata, wallahi inda har za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, in Allah ya ce ni kuma zan bata aikinka, wal takunanna minal kafirin, kuma za ka kasance daga cikin masu asara. Idan aka ce manzon Allah in yi abu aikin shi ya bashi, to ina ga mu kuma? Allah shi kiyaye. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Bari mu ƙarasa ɗayan da ya rage. Wa hadhihi mubtilatu kulluha tafassul sawm wa tujibu al-qada qada'u yawm alladhi fasada biha ghayru annaha la kafarata fiha. Mana ya ce waɗannan abubuwa guda 10 da aka ambata ko 11 wanda suke bata azumi, wato dukansu suna bata azumi ne, kuma dukansu suna zama, wato sun zama dalilin da yake sanya wajabcin ramuwan wannan wuni da suka karya ɗin. Yadda aka yi magana cewa wanda ya kaza ya sake azumi, to wajibi ne ya sake. Gairu annaha la kafara, sai dai babu kafara ga waɗannan da muka ambata. Duk daga na ɗaya ɗin nan har zuwa na 11 babu kafara. Ai la kafara ta fiha, babu kafara a ciki. Izil kafaratu la tajibu illa ma al-mubtilati, ma al-mubtilina wa huma al-jima' wal akal. Mala ya ce wayannan abubuwa da aka ambata abu biyu ne wanda yake mutum ya aikata su sai yayi kafara a cikin wayannan guda 11 da muka ambata. Na farko wato ya ce aljima' shine yin jima'i amdan da gangan, min gairi ikrahin, ba tare, kun ga can an ce an tilasta mashi ne, wanda aka tilasta mu yayi jima'i to zai rama azumi guda, amma wanda shi ya jawo jima'in yayi da gangan, ya tayar da sha'awa har ya sadu da iyalinsa da gangan, min gairi ikrahin, ba wai an tilasta mashi ba ne ba, to nan zai yi kafara. Li qawli Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda faɗin Abu Hurairah da Allah tabbata a gare shi ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, wa qala halaktu ya rasulullah, ya ce ya rasulullah na halaka, na halaka ya rasulullah. Qala ma halakaka? Manzon Allah ya ce kai me ya halakar da kai, me ya halaka ka? Qala waqa'at ala imrati, ya ce ya sadu da iyalinsa cikin Ramadana, a cikin watan Ramadan da rana. Faqala hal tajidu ma tubiqu raqabatan? Manzo Allah ya ce to tun da kai wannan aiki, ko a wurinka akwai abin da zaka yanta baiwa da shi, kana da halin da zaka yanta baiwa? Qala la, ya ce a ya rasulullah babu. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini? Manzo Allah ya ce tunda yake baka da dukiyar da zaka yanta baiwa, to zaka iya yin azumin wata 2 a jere ba tare da shan ruwa ba? Qala la, ya ce kai ba zan iya ba ya rasulullah. Qala fa hal tajidu ma tud'imu 60 miskinan? Manzo Allah ya ce to tunda yake ba za ka yi azumin wata 2 a jere ba, to ko kana da abin da za ka ciyar da miskinai 60? Za ka samu, kana da abin da za ka ciyar da miskinai 60? Ƙala la. Wannan mutum ya ce babu. Sun majalasa. Mutum ya samu guri ya zauna. Shi dai yana neman yadda zai samu fita. Ta ba ga hanyoyi uku duk an ambata, ya ce ba zai yiwu ba. Wannan mutum ya samu guri ya zauna. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya dan shiga gida. Fa utiya nabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamr. Manzo Allah ya zo da wani bahu, a cikin shi akwai dabino. Faqala kus tasaddaqa bi hada. Manzo Allah ya ce to karɓi wannan gaje kai sadaka da shi.
Tunda komai duk waɗannan hanyoyi uku duk gaba ɗaya ka ce baka iyawa, to riƙe wannan ka je kai sadaka. Faqala fa hal alayya afaqaru minna? Wani mutum ya ce, ah, ya Rasulullah, to duk a garin Madina ma akwai wani gidan da ya fi gidana talauci? Ai ni ne ƙarshe. Fa wallahi ma baina labataiha ahli baitin ahwaju ilayhi minna. Ya Rasulullah, ina rantsuwa da Allah, duk abin da yake gabashi Madina zuwa yammaci da kudancinta zuwa arewaci, ai ba wani abu, babu wani gida wanda suka hu buƙata akan irin gida akan gidana ni da iyalina. Wa bahikan nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu wa qala idhhab fa ad'imuhu ahluka. Manzo sallallahu alaihi wasallam jin wannan magana da yayi sai ya murmushi, har ma har haƙoran suka fito, haƙoran manzo Allah suka bayyana saboda murmushi akan abin da wannan bawan Allah gashi mai tsoron Allah, amma kuma gashi ya samu jaraba. Wa qala idha, manzo Allah ce to je ka fa da im ahlaka, ka je ka ciyar da iyalin naka, tunda ka ce babu ba gidan da yafi gidanka talauci a garin Madina, to je ka ciyar da iyalinka. To wannan shine wato shine malam ya ce dalili ne akan cewa wato wata kulla masalatu, ku ji tsoron Allah gurgurdan iyawa. Saniyan na biyu, alakal aw shirk bila uzrin mubih indana, ai inda Abi Hanifa wa Malik rahimahumullah. Wa daliluhuma anna rijal afṭara fi Ramadan fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yukaffir. Wa hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أفطرت يوما في رمضان متعمدا؟ فقال صلى الله عليه وسلم ائتق رقبة أو صم شهرين متتابعين أو أطعم 60 مسكينا. Mala ya ce na biyu daga cikin abin da yake sawa wato alama azumi kuma ai kafara shine inda mutum ya ci ko ya sha ba tare da uzuri ba na halal, a wurin Imam Abu Hanifa da Imam Malik, su biyu mazhabobin Malikiya da kuma Hanafiya, wato su biyun nan rahimahumullah, Allah ya masu rahama, sun ce wa daliluhuma, sun ce in ne mutum ya ci ko ya sha ba tare da uzuri ba wanda ya halatta mashi haka ɗin, kamar tafiya ko rashin lafiya da sauransu, wannan mutum zai sake zai rama azumi guda, sannan kuma zai yi kafaran azumi 60. Dalilin su shine wato wani mutum ya ci abinci a cikin watan Ramadan da rana, manzon Allah ya umarce shi ya je ya kafara, tunda dai har ya ci da kansa kuma ya sanar ya ci, to shikenan ya je zai yi kafara na azumi 61, wato 60 na punishment da aka yi mashi, ɗaya kuma wanda ya karya ɗin. Sannan da hadisin Abu Hurairah wanda mun karanta ɗazu, cewa wani mutum ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wakala ya ce da shi afa barat yawman ya Rasulullah, na ci abinci da rana fi Ramadan, a cikin watan Ramadan, muta'ammidan, kuma da gangan naci. Wakala Sallallahu alaihi wasallam atiq raqabatan aw sum shahrayn mutatabi'ain aw arba'in sittina miskina. Manzo Allah ya ce da shi, to tun da ka ci abinci da kanka ka faɗa ka ci abinci da rana da gangan, ba tilasta ma aka yi ba, wata larura ba, sai ka je ka yi yanta baiwa ko kuma ka yi azumi 60 a jere ba tare da yankewa ba, ko kuma ka ciyar da miskinai 60 sannan ka rama azumi guda. Waɗannan su ne ainihin abubuwan da aka ambata cewa wato abin da yake ɓata azumi da kuma abin da ya halatta ga mai azumi ya aikata, duka mun ji gwargwadon hali, da abin da aka yi sauƙi ga mai azumi a kan shi tun daga na ɗaya ɗaya zuwa na 11, da kuma guda biyun da aka ware cewa su babu maganar ramuwa sai ka fara da kawai sai ka fara. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, ya gafarta mana, ya gafarta magabatanmu, ya shirya da mu, ya shirya mun da zuri'a mu bisa hanyar sama madaidaiciya. Dan za mu takaita insha Allah, gadar za mu tashi ma ya ba ku lisa'imi fi'lu, abin da ya halatta ga mai azumi ya aikata. Na akwai mai tambaya? Na na eh azumin shi yana nan. Wanda yake azumin nafila, idan ya ci abinci ta hanyar mantuwa, azumin shi yana nan. Wasu malaman ma sun ce ko na farillan ne, in dai da mantuwa ne, saboda hadisi ya zo cewa manzo sallallahu alaihi ya ce, Allah kar ka kama al'ummata da abin da suka yi da mantuwa ko abin da aka tilasta musu. Allah shi da mu. Shi kenan. Asuwaki na ga sai gobe za mu bayani a kan shi, ma ya babu abin da ya halatta ga mai azumi. Wato amma ya yi wasan ko al'amari hannun Allah yake, kana kai ya zama an ɗauka sai gobe kuma ya zama abin da akwai shi a cikin wannan shafi wanda ya magana akan shi ma ya baku da sa'i a cikin abin da ya halatta ga mai azumi, shine akwai yin aswaki, amma yin aswakin a wurin nahar, a farkon wuni, amma an hana yin azumin, an yi hana yin aswaki bayan wato wuni ya tafi, kamar irin ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 ko ƙarfe 6, shine baki da. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.